Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon bidiyon irin gagarumin nasarar da jami'an sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu wurin sheƙe tarin 'yan tada ƙayan baya da kuma 'yan ta'adda, gami da kuma ceto wani ɗan ƙaramin yaro tare da sauran wasu mutane waɗanda dai suke hannun 'yan bindiga, waɗanda kuma yake hidda cewa waɗannan 'yan bindigan mahara ne da ƙasar ta Najeriya suka faɗa komar hannun sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A kuma zalika dai za dai ƙara sauraron irin mummunar ta'asan da 'yan bindiga suka aikata a daidai lokacin da al'ummar musulmai suke gudanar da shagulgulan sallah a jihar Sokoto, suka kashe mutum 10 tare kuma da jikkata wasu da dama, wanda kuma har kawo yanzu dai an gagara tantance iya adadin mutanen da 'yan bindigan suka sace da kuma waɗanda suka ɓata. A kuma zalika dai duk dai za ku ƙara sauraron irin yadda dai a cikin jihar Sokoto da ke ƙasar ta Najeriya, inda 'yan bindigan su ƙara kashe jami'an 'yan sa kai ta SGTF har mutum guda 9. Masu sauraro dai, don Allah za mu so da ku gyara zama tsab domin sauraron rahoto mai daɗi da kuma mummunan rahoto a Nijar da kuma ƙasar ta Najeriya. Sannan masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Jami'an tsaron rundunar sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun yi gagarumin samun nasarar gurin kashe wasu 'yan ta'adda da kuma wasu 'yan bindiga waɗanda ake kyautata zaton cewa suna da alaƙa da kasuwar kuma ɗan bindigan Bello Turji masu safaran mutane da kuma yin garkuwa da ƙananan yara da mata game da tsoffi a yankin ƙasar ta Najeriya. Jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta Operation Niyya da kuma farautar bushiya sun yi dai gagarumin samun nasarar kuɓutar da wasu wanda maharan suka yi awon gaba da su, waɗanda dai ake kyautata zaton cewa wa'annan 'yan bindiga suna da alaƙa da kasuwar goma ɗan bindigar nan na arewacin ƙasar ta Najeriya, wato Bello Turji Kacalla. Kuma kazalika dai sun samu nasarar kwato wasu makamai da kuma ƙona wasu motocin yaƙi na 'yan bindiga guda biyu. Haka zalika dai kuma 'yan ta'adda a yankin Tilaberi su ma dai sun kwashi kashin su a hannun sojojin jami'an tsaro da suke yankin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, yayin da suka yi rantsuwa da kuma ƙara tabbatar da tsaro da kuma ingancin zaman lafiya a yankin na Tilaberi. 'Yan ta'addan dai sun gamu da ajalinsu ne sakamakon wani shawagi da suka fita sai suka yi arangama da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar, inda nan take aka yi musayan wuta har jami'an tsaron sojojin suka samu galaba gurin kashe wasu 'yan ta'adda waɗanda gwamnatin bata bayyana iya 'yan ta'addan da jami'an nata suka samu nasarar kashewa ba. Tabbas dai a cikin 'yan watannin nan jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar suna ci gaba da samun gagarumin nasarori da dama gurin kashe 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar ƙasar da kuma yankin Sahel. Tabbas dai jami'an tsaron sojojin Nijar a halin da ake ciki dai babu abin da suke buƙata ga 'yan ƙasa da kuma ɗaukacin al'ummar duniya face a ci gaba da taya su da addu'a domin ci gaba da ƙara samun gagarumin nasara da kuma irin yadda Allah zai ci gaba da ƙara ba su nasara gurin ɗaura su akan makiya waɗanda dai ba sa ƙaunar ci gaban al'ummar Nijar da kuma zaman lafiyar ƙasashen yammacin Afirka ta yamma. Yan kuma muka garzaya can ƙasar ta Najeriya, inda 'yan bindiga suka aikata mummunar ta'asa a daidai lokacin da ake gudanar da shagalin bikin babban sallah. Rahotanni da ke fitowa na cewa da safiyar Lahadi 16 ga watan Yuni wasu inda tsigerun 'yan bindigar suka kai mummunar farmaki a 16 ga watan Yuni a daidai lokacin da musulmai suke gudanar da shagulgulan biki a wani ƙauye a jihar Sokoto. Rahoton ya ce tsigerun sun kashe mutane da yawa kuma sun sace wasu a lokacin wannan harin. An samu labarin cewa maharan sun farmaki ƙauyen Dudun Doki da ke ƙaramar hukumar Gwadabawa da ke jihar Sokoto a ƙasar ta Najeriya, inda suka kashe mutane fiye da 10 kuma suka sace mutane da yawa a wajen suka sace mutane da yawa da misalin ƙarfe 1:30 na dare. Wani harin ya zo ne a daidai lokacin da musulmai a faɗin ƙasar nan ke shirin gudanar da bikin babbar sallah, wato Eid al-Azha, a jiya Lahadi 16 ga watan Yunin shekara ta 2024, yayin da musulmai ke ci gaba da gudanar da murna, amma wasu kuma yau sun waye gari ranar Litinin da bakin ciki sakamakon yadda 'yan bindiga suka kashe musu 'yan uwa da kuma sace musu mutane, waɗanda har kawo yanzu dai a wannan ƙauye na Tudun Doki har yanzu ba tantance iya adadin mutanen da maharan suka yi garkuwa da su da kuma waɗanda aka ranauta ba. Sai dai kuma jami'an tsaron yankin jihar Sokoto har yanzu dai ba su ce komai ba game da wannan hari. Ranar Arfa wanda ke gabatar da bikin sallah ta kasance ranar Asabar 15 ga watan Yuni.
Zuwa yanzu lokacin haɗa muku wannan rahoto, har yanzu dai ba a samu wata sanarwa daga rundunar 'yan sandan jihar Sokoto game da wannan harin ba. Tabbas jihar Sokoto na ɗaya daga cikin jihohin arewacin Najeriya da ke yawan fuskantar harare daga tsagerun 'yan bindiga masu sata da kuma kashe mutanen da ba su gani ba. A kazalika daidai a cikin jihar Sokoton, inda 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai suka kai sabon harin ta'addanci a jihar Sokoto kan jami'an sa kai na CJTF da ke ƙaramar hukumar Isa. 'Yan bindiga sun hallaka akalla jami'an 'yan sa kai na CJTF guda 9 a wani mummunan hari a cikin jihar Sokoto. 'Yan bindiga sun hallaka 'yan sa kan ne a wani harin kwanton ɓauna da suka kai musu, wanda ya kuma yi sanadiyar raunata jami'an da ba a tantance adadinsu ba. Gidan jaridar Daily Trust ta kawo rahoto cewa da ke ƙasar ta Najeriya ta kawo rahoto cewa 'yan bindigan sun kuma yi awon gaba da wasu jami'an sa kan na CJTF guda uku. Wata majiya ta bayyana cewa lamarin ya faru ne a ranar Lahadi da ta gabata da ke ƙaramar hukumar Isa a jihar Sokoto. Majiyar ta CDF ta ƙara da cewa ƙaramar hukumar Isa da ke jihar Sokoto a ƙasar ta Najeriya ta kasance tungar 'yan ta'adda kuma tana da matuƙar hatsari ga jami'an tsaro. A kalaman nasa ya ce, mun rasa mambobi 9 a wani harin kwanton ɓauna da aka kai a ƙaramar hukumar Isa wa jami'anmu. Wasu da dama sun samu raunuka yayin da kuma mutum 9 suka ce gagarinsu. An kuma yi awon gaba da wasu guda 3 a harin bayan da jami'anmu suka samu kiran gaggawa na tallafawa jami'an tsaro. Mun samu labarin baƙin cikin kwanaki 2 da suka wuce. Wannan shine karo na biyu da 'yan bindiga suka yi wa jami'an CTF kwanton ɓauna a jihar Sokoto cikin wata 2 da ya gabata. Wanda dai tabbas dai ƙasar ta Najeriya ta yanzu dai tana ci gaba ne da fama da hararen 'yan tada ƙayan baya ta 'yan bindiga, wanda dai aka ɗiba tsawon shekaru da dama, sama da shekaru 10 kenan, kusan shekaru 20. Har yanzu dai ƙasar bata bar fama da matsalan taɓarɓarewar tsaro da kuma irin yadda 'yan ta'adda ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka ba, domin 'yan ta'adda sinki-sinki da aka ji wannan tawaga daban kaji na 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram su ma sun zo sun yi sun gama, yanzu kuma an koma 'yan tada ƙayan baya ne na 'yan bindiga waɗanda su suke garkuwa da mutane da kuma kashe mutane tare da ƙona amfanin gonaki da kuma yin zina da matan mutane tare kuma da sanya maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin da za a biya na haraji. Su kuma 'yan tada ƙayan ƙungiyar Boko Haram su kuma kawai sai dai su zo saka bom su kashe mutane bila adadi, ba sa in suka sacewa ba sa buƙatar a ba su kuɗi domin sakewa. Su kuma irin nasu salon kenan. Sai dai su kuma 'yan bindigan ƙasar ta Najeriya sun maida mutane kamar kasuwanci, domin kana ji kana gani za a sace ɗan uwanka ko kuma wani daga cikin danginku, a kira ku a waya ana sadan cewa yadda ka san wani abu, yadda ka san sayayya za a yi har a gama ciniki, daga bisani ku ba da kuɗi a sako muku ɗan uwanku. Wasu lokutan ma ko an ba da kuɗin ba cika sako mutane ba. Wasu lokutan ma dai da wanda ya kai kuɗin sai a haɗa da kuɗin da wanda ya kai kuɗin a riƙe, babu kuɗin, babu wanda ya kai kuɗin, kuma kazalika buƙata bata biya ba. Tabbas dai irin ta'addancin da ke addabar ƙasar ta Najeriya har yanzu fa abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ya Allah ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah da kawo mana sauƙi a ƙasashenmu, kuma kazalika Allah da kawo mana sauƙi a ƙasashen yammacin Afirka da kuma Afirkan baki ɗaya game da musulman duniya baki ɗaya.